Daji fita ta uku. Yau ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bayan ɓacewar damisar sihiri, Aminu ya ci gaba da tafiya cikin wannan daji mai matsanancin sihiri. Duk da nasarar da Aminu ya samu da taimakon Alƙur'ani mai girma, zuciyar Aminu na ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Aminu ya san cewa abin da ke jiransa a gaba ya fi wannan ƙarfi. Aminu na tafiya cikin tsakiyar dajin sai fara jin wata iriyar ƙara daga can cikin zurfin dajin. Sannan kuma ga iska na ƙara tsananta, tana tura bishiyoyi da ƙarfi kamar yadda damisar sihiri ta shaida masa cewa sarkin wannan daji yana nan kusa. Amma Aminu bai tsaya ba, sai ci gaba da rera Suratul Falak da Suratul Nasi a cikin zuciyarsa, don neman tsari da duk wani aljani ko kuma sihiri da zai iya gamuwa da shi a nan gaba. Zuwa fadar sarki. Bayan tafiya ta wani tsawon lokaci da Aminu ya ɗauki lokaci yana yi, sai ya iso wani guri da aka kewaye shi da wasu manyan bishiyoyi da suke toshe hasken rana. A gaban wannan guri akwai wata babbar ƙofa da aka yi da wani dutse mai ban tsoro. A saman ƙofar akwai wani rubutu da aka yi wanda Aminu bai taɓa gani ba a rayuwarsa. Amma dai ya san cewa wannan shine shigowa fadar sarkin dajin. Aminu ya tsaya a gaban wannan ƙofa yana tunanin abin da zai fuskanta a ciki. Zuciyarsa ta fara wani irin tsalle da wani irin tsoro mai zurfi. Amma sai ya tuna da cewa Allah ne mai iko a kowane lokaci, don haka sai Aminu ya riƙe Alƙur'ani da ƙarfi yana karanta Ayatul Kursiyu cikin natsuwa. Yayin da ya fara karanta wannan aya mai girma, sai ƙofar ta fara motsawa da kanta ta buɗe da ƙarfi, sai Aminu ya hango wani babban zaure mai ɗaukar idanu, amma babu kowa a cikinsa. Kawai iska ce mai sanyi take busawa, tana sake tashin ganyen da ke ƙasa zuwa sama. Sai wata murya mai ƙarfi ta fito daga cikin zurfin wannan zaure.
Me yasa ka zo wannan guri mai tsarki? Ka shirya fuskantar sarkinmu?
Aminu ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ɗaga kai cikin ƙwarin gwiwa, ya ce, "Na zo na tabbatar da gaskiyar wannan dajin. Na yi imani cewa wannan gurin na Allah ne kuma babu wani iko da zai ci gaba da tsoratar da mu idan muna tare da Allah." Aminu yana tsaye a cikin babban zauren yana jira ya ga wanda ke magana daga cikin duhun da ke gefe. Tsananin sanyin da ke gurin ya fara shiga cikin jikinsa, amma imani da amincin Alƙur'ani ya ci gaba da riƙe shi a tsaye. Daga cikin duhun da ke gurin sai ya fara ganin wani mutum mai girma, amma tsayinsa fiye da na kowane ɗan adam. Sarki ne, yana sanye da wani ƙyalle mai launin zinariya, sannan kuma da wasu duwatsu masu ɗaukar haske. Idanunsa suna cike da wani irin haske mai ban tsoro, kuma hannayensa suna kama da na aljani. Amma ko da ya tsaya a gaban Aminu yana kallonsa daga sama, sai Aminu ya tsaya da zuciyarsa cikin natsuwa. Sarkin nan ya ce da shi cikin wata iriyar murya mai ƙarfin iko.
Ka ce dajin nan na Allah ne, ka kuma tsaya tsayin daka da Alƙur'ani a hannunka. Shin me yasa kake tunanin za ka iya samun nasara a wannan duniya da aka manta da ita?
Aminu ya ɗaga kansa cikin ƙarfin zuciya tare da faɗin, "Haƙiƙa Allah shi ne mahaliccin duniya da duk abin da yake cikinta. Don haka babu wani iko da zai wuce ikon Allah, kuma na zo nan ne domin gano gaskiya. Na amince da ikon Alƙur'ani ya fi dukkanin wani ikon sihiri ko kuma wani aljani." Sarkin ya yi wata dariya mai tsawo yana girgiza dukkanin dajin, sai ya ce da Aminu, "Na sha ganawa da mutane da suka shiga wannan daji, amma babu wanda ya taɓa tsira daga nan. Ka kasance da jarumta, amma wannan jarumtar ba za ta taimake ka ba a gurina." Aminu bai ce masa komai ba, sai kawai ya fara karanta Suratul Baƙara a cikin zuciyarsa, ya fara da Ayatul Kursiyu. Yayin da Aminu yake karatu sai iska ta fara kaɗawa a gurin, bishiyoyin da ke gurin suka fara motsi. Sarkin ya tsaya yana kallon Aminu cike da mamaki. Ya san cewa ikon Alƙur'ani ya fara shawo kan ikon sihiri da yake taƙama da shi. Sarkin ya furta cikin wata irin raɗa mai zurfi, ya ce masa, "Karatun Alƙur'ani ya fi ƙarfi fiye da abin da na zata.
Amma ka sani cewa ba wannan ne iya abin da yake jiranka ba idan har ka ci gaba da yin wannan karatun Alƙur'anin. Za ka fuskanci matsaloli masu tsanani daga cikin halittun da nake jagoranta. A nan za a yi gagarumin gwaji. Aminu ya ci gaba da karanta Alƙur'ani, yana karanta Suratul Falak da Suratul Nasi da kuma Suratul Baƙara. A kowace aya da Aminu zai karanta, sai gurin ya dinga motsawa wanda yake kewaye da wannan sarki. Sannan kuma hasken da ke idanun sarkin yana disashewa a hankali a hankali. Duhun da ke kewaye da zauren kuma ya fara raguwa. Daga wannan lokaci ne Aminu ya fahimci cewa akwai wani abu da ke shirin bayyana daga jikin bango. Wasu irin tagwayen halittu masu ɗaukar ido, suna kuma kama da dodanni, amma suna da jiki irin na mutane. Sun taso suna ƙoƙarin tarwatsa karatun Alƙur'anin da Aminu yake yi da ƙarfin tsiya. Amma Aminu bai ja da baya ba, sai ya ƙara matsawa kusa da su yana yi yana karanta Suratul Baƙara. Da wannan karatu da Aminu yake yi, dodannin suka fara gurnani kamar suna jin azaba. Ɗaya daga cikin dodannin ya yi ƙoƙarin kawo wa Aminu hari, amma bai yi nasarar kusantarsa ba, a ƙarshe suka narke dukkaninsu cikin ƙasa kamar tururi. Sarkin ya tsaya yana kallon abin da ya faru cike da mamaki. Ya ce wa Aminu, "Kai kaɗai ne ka taɓa yin nasara game da jarabawata, amma ka tuna, idan ka ci gaba da fuskantar sarkin dajin nan gaba, zai zama babban gwaji fiye da duk abin da ka taɓa gani." To a nan za mu dakata ɗan daji daga alƙalamin Saminu Suleiman wanda ake kira Saminu Algaita. Ku ci gaba da kasancewa da African Story.